أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a cikin shirin da muke gabatarwa da ya shafi ƙudan zuma. Kamar yadda muka faɗa shirin da ya gabata, wato zuma wani famasi ne mai zaman kansa. Allah ya halicci zuma domin ta yi wa ɗan adam hidima, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratun Nahali. Surar ma gaba ɗaya surar zuma take ɗauke da shi. Sannan kuma a cikinta ɗin akwai aya ta 69 zuwa 68 zuwa 69, wacce ta ambaci yadda duniyar zuma take. Allah yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa auha rabbuka ila nahali an ittakizi minal jibali buyutan wa minash shajari wa mimma ya'rishun. Summa kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki zulula yakhruju min butuniha sharabun muktalifun alwanuhu fihi shifa'un linnasi inna fi zalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Allah yake cewa wa auha rabbuka, haƙiƙa ubangijinka, wato mai kyautata maka, mai lura da kai, mai makara, mai rahama a gare ka, ya yi wahayi na ishara zuwa ga zuma cewa ta riƙi duwatsu zaman gidaje, wato ki riƙi itatuwa zaman gidaje, ki riƙi kango-kango zaman gidaje. Summa kuli min kulli samarati, sannan kuma ki ci daga dukkan 'ya'yan itace. Fasluki subula rabbiki zulula, wato ki bi hanyoyin ubangijinki forarru. Yace yakhruju min butuniha sharabun muktalifun alwanuhu, wani abin sha wato zai dinga fitowa daga cikunanta mai saɓani a launi. Za ka ga zuma wata fara, wata baƙa, wata ja, wata baina baina. Allah ya ce fihi shifa'un linnasi, a cikinta akwai waraka ga mutane. Allah ya ce inna fi zalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Yace Allah ya ce a cikin wannan akwai aya ga mutane masu tunani. Nan akwai abun da za mu duba mu yi tafsirinsa. Daga cikin abu na farko dai, Allah ya ce mata wato summa kule min kulli samarati, ki ci daga dukkan 'ya'yan itace. Idan muka duba a program ɗinmu na baya can, mun ambata cewa dukkan tsiro, ko ciyawa ce, ko bishiya ce, ko yaryaɗi ne, ko wani abu mai kama da haka, bai zai gushe daga cikin ɗanɗano guda tara da malaman Islamic pharmacy suka bayaninsa ba. Ɗanɗano guda tara nan babu wani itace da zai fita daga ciki, dole ne zai kasance yana da wasu daga ciki. Kowanne akwai tsami. Ɗanɗano guda tara nan akwai su, su ne kamar haka: akwai yaji, akwai gishiri, akwai kuma maiƙo, sannan akwai ɗaci, wato akwai ɗaci, akwai yaji, akwai zaƙi, akwai gishiri, akwai maiƙo, sannan sai tsami, sai bauri, sai damƙa, sai salam. Waɗannan biyar, guda 10, guda tara nan, babu wata bishiya, babu wani tsiro wadda zai fita daga waɗannan ɗanɗano guda tara. Dole ne zai kasance da wani daga ciki. In bai haɗa su ba, kowanne ne yake haɗa su duka ba, amma za ka samu wani yana da uku, wani yana da biyu, wani yana da huɗu, wani yana da biyar. Yanzu misali, idan ka duba, in ka ɗanɗana, in ka tauna ɓawon marke, za ka ji yana da ɗaci, za ka ji shi kuma yana da zaƙi-zaƙi, za ka ji shi kuma yana da salam-salam. In ka tauna shi, za ka ji daga baya zai dinga fidda waɗansu ɗanɗano daban-daban, za ka same su sun kai uku, huɗu zuwa biyar. Wani kuma yanzu misali, idan ka samu gabaruwa, In ka ɗanɗana ta, ka ci, misali ka ci ganyen gabaruwa ko 'ya'yan gabaruwa ko sassaƙenta, za ka ji ɗaci, za ka ji bauri, za ka ji damƙa. Damƙa shine harshen zai damƙi, ka ji yawu ya ƙafe. To yanzu misali kamar ka ɗauki garin gero, kamar cokali guda, sai ka sa shi a baki, sai ƙafe ma da yawu. To shine damƙa. To itatuwa suna da irin wa'annan. To shi yasa Allah sai ya ce wa zuma, summa kuli min kulli samarati, ki ci daga dukkan 'ya'yan itace. Kaga zuma ita kuma ta taro su gaba ɗaya kenan, ta taro su gaba ɗaya. Ashe kenan dole ta kasance waraka ga cututtuka da ba su da iyaka. Shi yasa Allah ya ce fihi shifa'un linnasi. Allah sai kawo shifa'u ɗin da nakira, bai kawo masa alifi da lam ba, domin kar ya katange shi ga waɗansu cututtuka kawai. Sai kawo shi a nakira. Ƙa'ida ta balaga, wato hazihi nakira lita'umma, wannan nakira ɗin domin ta game wato dukkan abin da yake buƙatan waraka. Sannan kuma a gaba ta uku da za mu yi bayaninta, Allah yake cewa inna fi, ya ce da ya ce fihi shifa'un linnasi, wannan fa waraka ce ga mutane. Yace inna fi zalika, lalle a haka ɗin da Allah ya mana mu mutane, la ayatan, fa aya ce, liqaumi yatafakkarun, ga mutanen da suke da tunani. Wato kada Allah ya mana ni'ima ne domin mu ji sauƙin rayuwa yadda za mu bauta masa. Duk mutumin da ya kwankwaɗi ni'imar Ubangiji kuma ya ƙi masa biyayya, zai sha duka a lahira babu hujja. Wannan shi ne abin da za mu fa'idanta. Sai ya ce, Malai ce wa ƙari Suratul Nahal yajidu tabassuɗan alal aqli wal qalbi anwaran bahiratan min al ma'rifati wal hikmati al ilahiyya. Duk mutumin da ya karanta Suratul Nahal, wato zai samu shimfiɗuwa na hankali da zuciya, wato zai samu haske na zuciya da ainihin ma'arifa da sanin hikima ta Ubangiji. Fa fi kulli ayatin min ayatiha dalilu ala ni'matin ukra min ni'amillahi allati la tuhsa. A cikinta akwai bayanin wato tauhidi wanda zai nuna maka ni'ima bayan ni'ima. Shi yasa Allah yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inda za ku ƙididdige, inda wato za ku ƙididdige ni'imar Ubangiji ba za ku iya ba, ni'imar da Allah ya muku. Yake cewa saboda haka wato abu ne wanda in ko ni'ima ce aka yi, to ni'ima abar tambaya ce. Ɗan adam ya yi iya ƙoƙarinsa ya bauta wa Allah gwargwadon iyawansa. Wannan kenan ɓangaren Alƙur'ani a bayanin zuma. Ya ce al'aslu fi sunnati nabawiyyatil mutahhara. Sai kuma zuma a hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunnarsa mai tsarki. Malai yake cewa rawal Bukhari wa Muslim an Abi Sa'id al-Khudri. Bukhari da Muslim sun ruwaito daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su, Allah ya yarda da shi. Anna rajulan ja'a ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Lalle wani mutum ya zo wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faƙala, sai ce, inna akhi istatlaqa batnuhu, lalle ɗan uwana cikinsa ya sunce. Faƙala lahu sallallahu alaihi wasallam, sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa, isqihi aslan, shayar da shi zuma. Fasaqahu aslan, ya shayar da shi zuma. Summa ja'a faqala, ya Rasulallah, saqaituhu aslan fama zadahu illa istitlaqan. Na shayar da shi zuman, hakan ba abun da ya ƙara masa illa daɗa sakewar ciki. Yana ta zuga gudawa kenan, sai abun ma ya ƙaru kenan. Faƙala izhab fasqihi aslan, maza je ka ka daɗa shayar da shi zuma. Fa zahaba fasaqahu aslan, ya koma ya shayar da shi zuma. Summa ja'a, sannan ya zo, faƙala, ya Rasulallah, ya Manzon Allah, ma zadahu zalika illa istitlaqan, hakan fa ba abun da ya ƙara masa illa daɗa suncewar ciki. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sadaqallahu wa kazaba batnu akika. Allah ya yi gaskiya, cikin ɗan uwanka ya yi ƙarya, tunda ya ce fihi shifa'un linnasi, a cikinta akwai waraka ga mutane. To don cikin ɗan uwanka ya ci gaba da zubar da Wannan datti, to shi ya yi ƙarya. Ya ce, "Izhab fasqihi aslan, maza koma ka shayar da shi zuma." Fa zahaba fasaqahu aslan, ya koma ya shayar da shi zuma, fa bari'a, sai warke. A nan Ibnul Qayyim a cikin littafinsa At-Tibbun Nabawi ya yi dogon sharhi akan wannan hadisi. Ya ce, wato wannan shine ake cewa istifrag a ƙa'ida ta malaman tibbu, ko kuma ka sha, kamar misali, ko purgation a likitanci na zamani kenan. Ka sha magunguna wanda za su yi waje da dukkan tarkace da bayi da amfani a cikin jikinka. Wato shi magani yana da matakai daban-daban. Wani magani in kana shansa ka ji abu na ƙaruwa, to ba wai maganin za ka daina shi ba ne ko bai karɓe ka ba ne. A'a, tsarin aikin kenan haka yake. Yana daɗa sawa ka fitar da abun da yake cuta ne a jikinka. Yanzu shi abun da ya faru kenan, daɗa shayar da shi zuman da ya yi yana daɗa fidda datti na cututtuka da ke cikin jikinsa ne, suna daɗa yin waje. Ba wai zumar ba ta yi aiki ba ne, tana kan aikin ne ma. Aikin ne da ya shayar da shi, ai daɗuwa abun yayi. Ya sake shayar da shi, ya sake daɗuwa. To aikin kenan. Amma da abun da zai fito ɗin mai illa da ya gama fita, ai kaga tsayawa abun yi. To wannan shi yasa wannan wata doka ce mai zaman kanta ga mai jinya duka. Ka san shi maras lafiya ya fi so da ya fara shan magani kawai ya ji komai ya yi normal. To ba haka yake ba. Magunguna kansu, masana pharmacist, Islamic pharmacologist sun yi bayani magunguna duka, kowanne magani yana da nasa ɗabi'a na ayyukansa. Yawwa, saboda haka a kiyaye wannan. An gano nan? Ya ce, "Wa li annal asla fihi shifa'un min jami'il amradi." Zuma tana magance dukkan cututtuka. Faqad wasafahu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam hadha rajuli. Manzon Allah ya sifanta wannan mutumin alar ragami min annahu lam yarahu, tare da cewa maras lafiyan ai bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, dan saƙonsa ne ya same shi. Yace, "Falau kana al-aslu shifa'an li ba'dil amradi duna ba'diha, lakana yalzamu an yata'akkada al-Mustafa alaihi salatu wassalam min naw'il maradi qabla an yasifa lahu al-asla." Wato Ibnul Qayyim a nan yake cewa, wato zuma tana magance dukkan ciwo ne. Kaga ai kawai cewa yayi dan uwana yana gudawa, wa ya san abubuwan da suke causing ɗin gudawa? Bai tambaye shi wani ciwo ba ne, sai ya ce je ka shayar da shi zuma. Saboda me? Saboda zuma tana warkar da dukkan ciwo. Can a cikin aya ma cewa Allah ya ce fihi shifa'un, a nakira ya zo don ya kasance ya zama umumiya, zai warkar da dukkan ciwo. Saboda za ta warkar da dukkan ciwo ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tambaye shi wani irin wato ciwo yake fama da shi ba, saboda kowane ciwo zai iya faɗuwa ciki. Yace, "Wa qad yahtajul aslu ila ba'dil waqti." Zuma tana buƙatar lokaci wajen warkar da mutum, likai yazhara ta'asiruhu shafi, domin tasirinta mai warkarwa ya bayyana. Yace, "Wa qad yaktalifu miqdaru hadhal waqti min maradin li akhar ila akhar." Sannan kuma lokacin da take buƙatar ɗin ma zai saba daga wannan cuta zuwa wancan. Kama wadaha min taraddudi akhi al-marid alal Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ainihin wannan wato ɗan uwan maras lafiya ya ta je ka ka dawo. Yanzu aka samu in wani ciwo ne kuma da an sha sai ka ga mutum ya warke, in ba gudawan ba ne, saboda bambancin su. Yace wa yu'akkidu lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi darurati istimrari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya nuna masa kawai a ci gaba fil ilaji bi saqil asali, wajen a dinga shayar da shi zuma, zaman shine ainihin warakarsa. Yace wannan kenan. Wa rawal Bukhari an Ibn Abbasin, sannan kuma wato Imamul Bukhari ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ash-shifa'u fi salasatin." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waraka tana cikin abu uku. Me da me? Yace shurbatu aslin, na farko shan zuma, wa sharqatu mihjamin, da kuma tsagu na ƙaho, wa kayyatu binarin, da kuma lalas da ake da wuta. Yace wa amma Wa anha ummati anil kai, amma na hana al'ummata yin lalas. A ce kaga nan, wato nan ma ya ce shurbatu aslin, waraka tana cikin abu uku ko? Yace daga na farko sai ambaci shan zuma, na biyunsa wato tsagu na ƙaho. Abin da za mu duba nan, zuma wato waraka ce kawai. Aka ce ashifa'u, waraka, alifin da lamun wato li istigraqul jinsiya ce, in ji malaman nahu. Ashifa'u ai aka ce nan ko? To alifi da lam ɗin nan lil istigraqil jinsiya, jinsin dukkan abun da ke buƙatar waraka ya shiga. Yace yana cikin abu uku, shurbatu aslin ko? To amma me yasa yanzu sai ka sha zuma sai ta murɗe ka? Akwai wanda ya ce mini an kawo musu zuma daga wani gari a cikin bokiti, suka sha, suka sha, sai suka barta, sai suka bar shanta. Bayan wani tsawon lokaci da suka ɗauko robar suka buɗe, sai suka samu wato waɗansu tsutsotsi masu gashi suna ta yawo a kanta. Tare da cewa kuma masana sun tabbatar da cewa bacteria ba ta rayuwa a cikin zuma in dai zumar ce. To me kawo wannan? Wato algishu. Musamman mu a ƙasar mu na Najeriya akwai matsalar zuma da gasken gaske. Wallahi zai wuya a kasuwa ka je ka sayi zuma ka same ta itan itan ne. Possibility na samun tacaccen zuma asalin musaffa a kasuwa bai wuce 2% ba. Don wani sa'in mai sayan ma kafin ya zo ma zai a algus ɗin ta zo masa. Ana haɗa zuma da sukari, ko da yake yanzu suga ya tsada, ba za ta haɗu da suga ba ko? To amma ana haɗa ta da mazar ƙwaila, ana gauraya ta da dattinta, wannan tikar, sai a haɗa ta da tikar wannan datti dattin natan gaba ɗaya a haɗa, sai a dafa ta, a dama ta. Ana haɗa ta da ƙaro. Gara ma ƙaro, ai ƙaro magani ne. Ta inda za a gane zumar ƙaro, za ka ji ba ta da ƙamshi. Za a buɗe ta ba za ka ji ƙamshinta sosai ba. Sannan kuma za ka sa ta a baki sai ka ji yanzu yanzu zaƙinta ya ɓace. In zuma ce kuma ta asali, in ka saka ta a baki ka sha, za ka ji zaƙinta na garɗi, ta fi suga zaƙi mai, don zaƙinta na garɗi ne. Sannan kuma za ta jima a bakinka. Sannan kuma a ƙarshe sai ka ji wannan karta-karta na ƙaro. In ta ƙaron ce, sai ka ji karta-karta na ƙaro. Akwai wata bishiya da ake dafa ruwanta, in ka ga ruwan kamar ruwan zuma, su ma sai a gauraya. Ana gishu da ita sama da yadda kake tunani. Ana cewa in ka sa ashana ko in mai kyau ce, in ka ƙista za ta kama. To nan in ba akwai yadda suke yadda in ka sa ashana ka ƙista za ta kama. Zuma dai kawai yadda za a gane in ta asali ce, in ka sa yatsarka a cikinta, idan ka ɗaga za ta biyo kaman zare, za ta biyo kaman zare, ba za ta yanke da wuri ba. Sannan kuma idan ka ɗanɗana ta, in ka saba shan zuma, da ka ji in akwai mazar ƙwaila a ciki, za ka iya ganewa, hamamin mazar ƙwaila zai fito a ciki. Idan akwai ƙaro, ƙarshenta za ka dinga jin karta-karta na ƙaron, kuma za ta gushe da wuri. Sannan kuma idan ka ɗiga ta a ƙasa, ba za ta baje ba, in dai original ɗin ce. Sannan kuma kana buɗe ta kawai za ka ji ƙamshinta, kana sa ta a baki za ka ji garɗinta. Sai dai akwai itatuwa waɗanda zuman ke shan 'ya'yan, take shan furanninsu. Waɗannan akwai wanda ƙamshinsu yakan iya bayyana, wannan kuma daban. Don ko a wannan littafin ya kawo mana kashe-kashen zuma: zumar magarya wacce ta rayu a inda magarya suke, zumar ainihin inda lemo yake, lemon tsami ko lemon zaƙi, zumar kaza, zumar kaza, zumar kaza, da yadda ɗanɗanon take da sauransu. Wannan Za ka ji alamar wannan abun a ciki, amma dai ba za ka ji wani abu na damuwa ba, kuma ba za ta fita ƙa'idojin da aka sa ɗin nan duka ba. Saboda haka duk fa'idojin zuman da muke faɗan nan, ƙalubalen shine ka samu tabbatacciyar zuma, shine ƙalubale. Samun tabbatacciyar zumar. Yanzu misali, ni bana sayan zuma ma a Najeriya. Muna ɗauko ta ne daga Duwala kai tsaye, Duwalan ma a ƙauyuka can. A can muke ɗauko ta, ta zo ta. Yanzu misali a can ɗin ma farashin asalin musaffa ɗin daban take. A can ɗin ma mun sha sayan yellow mai wannan, mai galan 4 nan, mai galan 5 ɗin nan kai. Mun sha sayan sa 60,000, 60,000 da wani abu daga can fa. Wanda kowane galan kafin ya zo maka Najeriya nan sai ya kusan cin 10,000. To amma a nan sai ka zaka irin natan ana sayarwa 40,000. Ai da gani ka san ta giredi ce. To Allah sauƙi. Gaskiya idan aka ce kai amfani da zuma, ba za ka samu fa'idojin zuman ba sai ka samu asalin zumar. Duk abun da muke faɗan nan, ba za ka samu waɗannan fa'idojin ba sai ka samu asalin zumar. Yanzu ƙalubalen shine ka samu asalin zuman tukuna kafin ka samu fa'idojin da muke faɗa nan. Kada ka je ka sha zuma baka ga yadda muka faɗan ba, ka ce ba mun faɗi abin da yake ba daidai ba. Ba laifin mu ba ne. Sannan kuma waɗanda suke algus na zuma, wallahi su ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zuma waraka ce. Sannan kai ka zo ka jirkita zuma, zuma ta zama ciwo. Kaga a nan wato a bisa lisanul hal ka ƙaryata manzon Allah kenan akan ainihin tamattu'in duniya na shekara 60, 70. Kada mutum ya ɓata lahirarsa akan duniyarsa 'yar kaɗan. A kiyaye. Wannan kenan. Yace wal Mustafa, ya ce fal Mustafa sallallahu alaihi wasallama ya tasarrafu wafqa hikmatin min indillahi al-alimil kabir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato duka hikimominsu daga Ubangiji suke. Yace wa fi sunani Ibn Majah marfu'an min hadisi Abi Hurairata. Sannan kuma daga Sunan Ibn Majah an samu marfu'in hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu kala, ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man la'iqa aslan salasa ghadawatin kulla shahrin lam yusibhu azimul bala. Manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa duk wanda ya kwankwaɗi wato zuma salasa gadawatin na maraice, ai safiya uku, kulla shahrin a kowane wata, ya ce babban bala'i bai zai riske shi ba. Wato a kowane wata ka yi asubanci ka karya da zuma na sau uku. Akwai hikima a cikin wannan. Ka gani, ya ce wa fi zalika isharatun ala daruratil istimrari fi tanawulil asli. Anan akwai ishara wajen ka doge a kowane wata kai haka din. Wa an yakuna zalika muttasilan wa laysa munqadiyan, kuma ya kasance kwana ukun a jere ka yi su. Yace wa hadha yufidu, lalle wanda zai fa'idantar annal asla, lalle zuma, idza stu'mila bi hadhihi sura, idan aka yi amfani da ita a wannan sura, salasa marratin kulla shahrin, kwana uku a kowane wata a jere, fa innahu yuksibul jismal qudrata, za ta samar wa jiki wani iko ala muqawamatil amradi, a bisa yaƙar cututtuka, kama yuksibu aidan almana'a, kamar yadda za ta samar wa mutum ƙarfin garkuwa ta jiki. Wato kowane wata ka samu kwana uku ka karya da zuma. Wannan likitan likitoci ne, shugaban talikai ne, sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin. Ka duba yadda muke fama da cututtuka. Ashe alal aula a yau wato mu ribaci wannan. Mutum ya sha zuma na kwana uku a jere a kowane wata, wato zai muƙawama, hakan zai muƙawama da dukkan cututtukan da ake fama da su. Saboda me? Ka duba, kullum muna cin guba. Muna rayuwa ne akan chemicals. Abinci ba na asali muke ci ba. Za ka karya da chemicals, za ka ci abincin rana da chemicals, za ka ci abincin dare da chemicals. Duk abun da kamfanoni suke yi nan, kayayyakin supermarket da sauransu, mun yadda abubuwan Da ake samowa ne daga gonakai ake, amma sai an sarrafa su, an fitar da su daga hayyaci a wajen sarrafawa, wajen a da su abubuwa masu daɗi, masu kyan kallo, a cike su da preservatives, da chemical sweeteners, da flavors, da coloring agent. Wa'annan duka suna da matsala a kimiyyance. Ka gani, kullum cututtuka muke ci, shi yasa al'ummar duk ba da lafiya. Za ka samu likita ma shi ma yana fama da wani abu, mai ba da maganin kansa. To babu da ya kawo wannan lifestyle ɗinmu ne. To wannan hadisi wato zai mai gurbin ƙalubalen da muke ciki, wato a dinga shan zuma kowane wata, a karya da ita na kwana 3, kuma ka tabbatar zuman ka sha, ba muna zuma ba, ba zuma zuma ba. Idan aka yi haka, sai a ga wato hikimar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayyana, saboda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ana nuna min cewa lokaci yayi, sai mun dawo za mu dora akan inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.